Barazanar 'yan Shi'a ga tsaro da zamantakewar al'umma ba baƙon abu ba ne, ba kuma ɓoyayyen abu ba ne ga dukkan mai hankali. Masu magana na cewa tarihi shi ke maimaita kansa. Duk wanda ya karanta tarihin jiya, ya kuma karanta tarihin yau, sannan ya duba abin da ke faruwa a yanzu, zai san cewa 'yan Shi'a su ne mafi rashin son zaman lafiya a cikin al'ummar musulmai. Abin da ya faru a Husainiyya tsakanin jami'an tsaron Najeriya da Zakzaky da mabiyansa ya isa ya zama shaida ga dukkan mai hankali akan cewa babu inda 'yan Shi'a za su je su kafa sansani face wannan sansanin ya zama sansanin ta'addanci da barazana ga al'umma. Wataƙila irin mummunar barazanar da gwamnati ta hango daga Zakzaky ne ya sa ta yaƙe shi a wannan lokaci, aka halaka 'yan ta'adda daga cikin mabiya addinin Shi'a waɗanda suka yi ƙoƙarin su sha gaban jami'an tsaro. Kuma daga ƙarshe aka garkame Zakzaky ɗin, wanda hakan ya bayi ga aka dinga yin shari'a har abin ya kai ga yadda ya kai a yanzu. Har ila yau, ta yiwu Zakzaky ɗin ya laƙanta wa hukumomi darasi, hakan ce ta sa kowace jiha ke taka-tsantsan game da 'yan Shi'a, ba sa sakaci wajen barin 'yan Shi'a su kafa sansani ko su yaɗa manufofinsu a cikin jihohinsu. Misali, a jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi ƙoƙari wajen daƙilar da da'awar Abdul Jabbar, wacce da'awa ce take ƙunshe da Shi'anci tare da sirkin cin mutunci da ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma mutanen suna da wani irin makirci, wanda makirci ne da zai wahala ka iya warware shi cikin sauƙi. Abu ne da tunanin mutum ɗaya zai wahala ya gano bakin zaren, yana buƙatar tunanin mutane daban-daban da shawarwari na al'umma mabambanta domin sanin ta ina za a ɓullo wa matsalar waɗannan mutane domin a toshe ɓannar da suke so su yaɗa daga cikin al'umma. Samar da ginin Husainiyya shine shiri na farko da 'yan Shi'a suke yi domin su ga sun cimma manufarsu ta yaɗa aƙidunsu a cikin mutane, kasancewar sun san irin baƙin jinin da suke da shi a zukatan al'umma, amma kuma sun san idan suka mallaki muhalli mai zaman kansa a cikin tsakanin al'umma mallakinsu, ba shakka sun samu damar faɗin abin da suka ga dama, wanda mutane sun so ko sun ƙi za su saurara. Daga haka za su ci nasarar farauce masu raunin tunani daga cikin mutane, su wayi gari sun ƙara musu yawa a cikin wannan muguwar tafiya tasu. To ta yaya Zakzaky ya tara dukkan mutanen da ya tara a dukkan jihohi na Najeriya idan ba ta hanyar samar da irin waɗannan gine-gine ba? Jihar Kano ita ce jiha mafi girma da 'yan Shi'a suke kaiwa farmaki, suke ƙoƙarin su kafa sansaninsu a cikinta bayan an rusa sansaninsu da ke birnin Zazzau. A shekarun baya mutanen sun so su samar da wannan cibiya a unguwar Ƙofar Wambai da ke jihar Kano ɗin, amma kuma hakan su bai cimma ruwa ba albarkacin jajircewar da mutane suka yi tare da taimakon gwamnatin jihar Kano. To kuma ma dai mutanen sun sake sabuwar dabara tare da bullowa ta wata unguwar wacce ba waccan ba, domin kuwa suna ta ƙoƙarin su kafa sansaninsu a unguwar Ɗorayi Babba, kasancewar unguwar Ɗorayi Babba ɗin tana ɗaya daga cikin yankuna da suke da ƙarancin jama'a, sannan kuma suna ɗauke da mazauna waɗanda suke masu kuɗi ne 'yan boko. 'Yan Shi'a suna ganin kafa sansaninsu a wannan yankin zai sa su farauce wasu mutane da dama waɗanda in suka ci nasarar shiga cikin wannan addini nasu, to fa za su iya taimakawa da'awarsu domin su yaɗa ɓannar da suke so su ci gaba da yaɗawa a cikin mutane. Shahararren malamin nan da ke wakiltar Dr. Sani a masallacin Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke Ɗorayi Ƙarama, mai suna Malam Nura Sani, ya gabatar da wata huɗuba wacce ya ja hankalin hukumomi da dukkan masu faɗa a ji da su tsaya haikan wajen yaƙi da wannan yunƙuri na 'yan Shi'a na samar da Husainiyya a unguwar Ɗorayi Babba. Kai tsaye barin haɗa ka da malam domin ka ji yanda malam ɗin ya ja hankalin hukumomi tare da faɗin irin matsalolin da ka iya biyo baya idan har aka shiru akan wannan batu. To amma kafin mu fara kallon jawabin malam, bari mu bada wannan saƙon.
Farin cikin kuma aurata, farin cikin al'umma. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Alil da ke Maiduguri a babban layi ta zo muku da ingantattun magunguna na gargajiya. Haka zalika, wannan cibiyar tana tallata muku ingantaccen maganin maza masu larura. Sannan yana magance matsalar sanyi kowanne sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes, ko ciwon mara na mata da rikicewar al'ada tare da rashin sha'awa. Waɗannan magunguna kala huɗu suna da matuƙar fa'ida. Ko wanda yake aikata istimna yana biya wa kansa buƙata har ya samu matsalar mutuwar gaba ko rashin haihuwa. Yana magance Rashin ƙarfi tare da saurin inzali. Waɗannan magunguna suna matuƙar ƙara kuzari, ƙarfi da nishaɗi ga ma'aurata tare da zaman lafiya. Sannan suna ba da ingantaccen maganin diabetes, ciwon suga tare da hawan jini. Dubban mutane sun karɓa kuma sun yaba da aikin maganin. A ko ina kuke a faɗin duniya, za su tura muku wannan magani har zuwa inda kuke. Dukkan wanda yake buƙatar waɗannan magungunan zai iya kiran waɗannan nambobi kai tsaye. Waɗanda ba sa Najeriya za su iya yin magana a WhatsApp kai tsaye ta wannan lambar. Adireshinsu suna Maiduguri, babban layi, saman bene na gefen masallacin Yarbawa, shago mai lamba 1.
Tsokaci mai muhimmanci, akwai wani abu da ya taso na wata fitina a cikin wannan yanki, a wato area Ɗorayi Babba, wanda yake da mahimmancin da ya kamata a ja hankali ga masu ruwa da tsaki da mahukunta. Akwai wasu daga cikin tsagerun 'yan Shi'a da suke ƙoƙarin gina abin da ake cewa Husainiya a wato wannan area, wanda gina wannan Husainiya a cikin ƙwarya inda dandazon musulmi Ahlus Sunna ne, wannan akwai matsala ƙwarai da gaske ta fuskar tsaro. Saboda haka dole ne a ja hankalin masu ruwa da tsaki da mahukunta su tsaya su dinga auna komai daidai wa daida. Eh, an sani cewa kundin tsarin mulki ya sahalewa duk wani mutum wanda yake ɗan ƙasa ya yi addini daidai da abin da ya zaɓa, ba wanda za a yi masa tilas kan yi wani addini. Wannan kusan ma ƙa'ida ce ta musulunci, la ikraha fid din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Saboda haka kowa zai iya yin addininsa, amma abin da zai zama sanadin barkewar fitina ko a yanzu ko in an jima ko yau ko gobe ko wannan shekara ko shekara ta gaba, to wannan dole ne a yi taka tsantsan a kansa. Ba za a ce a baiwa mutane 'yancin addini sai abin da a ƙarshe zai haifar da matsala ba. Husainiya ɗin nan an yi ta a Zaria, kuma an ga masifar da ta haifar a Zaria, har sai da aka zo shekarar 2015, wanda ƙarshe kafin a tumɓuke ta sai da aka zubar da jini, sai da aka yi masifa, sai da aka yi bala'i, sai da abubuwa suka ƙazanta. To duk abin da ya zama aƙibarsa ƙarshensa yana haifar da irin wannan, wannan bai dace a ce an bashi ya faru a tsakanin musulmi ba. Sannan kuma mu sani, wato duk da akwai bambance-bambance a tsakanin musulmi, amma musulmi gaba ɗayansu wanda suke musulmi na haƙiƙa ba su da wani abu sunansa Husainiya. Musulmi suna da masallaci na khamsu salawat, suna da aljawami, masallatan juma'a, amma ba su da wani abu sunansa Husainiya. Husainiya wannan wani gini ne wanda ake yin sa, yanayinsa ya saba da yadda ake yin masallaci, sannan abin da ake yi a cikinsa ya saba da abin da ake yi a cikin masallaci. Da haka musulmi na ƙwarai suna kallon Husainiya daidai da coci, ba yi da wani bambanci da coci a wajen musulmi. Da Husainiya da coci duk abu ɗaya ne. Yadda ka san ba za a bar Kirista ya zo jikin wannan masallacin ko daga wancan tsallaken ya zo ya gina wato coci ba, haka ba za a bar mai wani addini ya zo cikin masallatan musulmi ya gina wani abu na wani addininsa ba. Saboda a ƙarshe idan kai haka za ka buɗe ƙofar ɓarna, za a zo a yi ta faɗa a tsakanin musulmi. Kuma ku duba ku gani, hatta da ake maganar 'yancin addini, kundin tsarin mulki ya lamunce wa mutane, amma yanzu a ƙasashen kudu ai akwai wuraren da idan ka ce ma za ka gina masallaci, ka san ƙaryar da kake ko a mafarki ma ba za ta faru ba, ba za su bakka ba. Akwai inda an gina masallatan jama'a an rushe saboda musulmi tsiraru ne. To ya za a yi wasu wanda suka zaɓi za su yi wani addinin na daban a ce a ba su dama su zo tsakiyar musulmi su dinga ginin wasu wuraren bauta wanda ba irin na musulmi ba? Idan har ana so a lamunce musu damar su a kundin tsarin mulki, to a lamunce musu, amma ba da abin da zai cutar da musulmi ba. Yadda aka yi wa arna aka ba su area a can Sabon Gari, su ma sai a tsaga musu a can wani wajen, su je su yi ta gine-ginen husainiyarsu, su je su yi ta gine-ginen wuraren ibadarsu, su kwana suna bautarsu, ina ruwan wani da su. Amma su zo cikin musulmi, wannan zai iya haifar da fitina. Shi yasa duk abubuwa da muke ganin su wanda za su zo su girmama, daga ƙanana suke farawa. Yanzu duk wata bishiya da kake gani, asalin ta ƙwaye iri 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 shine aka shuka ko ya faɗi ya zamo ƙatuwar bishiya.
Duk wani dutse galibi daga tsakuwa yake farawa, teku daga ɗigon ruwa take farawa, abubuwa manya-manya da muke gani daga ƙanana-ƙanana suke farawa. Da haka wannan wato wani abu ne na wajibi akan mahukunta su tsaya su yi duba. Duk wani abu da za a yi wanda a ƙarshe zai iya zamowa cin amana ga al'umma, to kada a bari a yi shi. Kuma cin amanan nan ba dole sai yanzu ba, tana iya yi wa yanzu a yi ƙarfa-ƙarfa, a lulluɓa, a je a yi abin, amma daga baya sai a zo kuma ana kuka, a zo ana hawaye, zo ana da na sani. Bai kamata a ce wannan shine abin da za mu dinga yi ba. Mu dinga takrarul akhta, wato mu dinga maimaita kurakurai, a yi kuskure a nan, sannan kuma bayan wasu shekaru wannan kuskuren a ce irinsa makamancinsa za a sake maimaitawa. Mai hankali yana koyan darasi ne daga kurakuransa ko daga kurakuran waninsa. Idan wani ya kuskure kaga abin da ya faru, to sai ka shiga taitayinka ta yadda ba za ka sake maimaita abin da ya yi ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa waɗanda suke da iko da dama a hannunsu su dinga duba waɗannan abubuwa duba na tsanaki. Yanzu ita kanta Iran, wadda ita ce wato ƙundu ko kuma jigon Shi'a a duniya, idan ka tafi Tehran babu masallatai, babu masallatai a wajen, sai irin waɗannan gine-ginen nasu na Husainiya. In ka samu abin nan masallaci a capital ɗin Iran, Tehran, in ma an samu to tsiraru ne ƙwarai da gaske, ɗaiɗaiku ne. Amma me suke da shi? Suna da Husainiya. In aka ce yau ana neman izini za a gina masallaci, wallahi ba za su ba da dama ba, wallahi ba za su ba da dama ba. Akwai mutane wanda ba 'yan Shi'a ba, ahlus sunna, suna fama, suna shan wahala. Wallahi wani lokacin sai dai su yi sallah a farfajiyar fili, rana tana dukansu, saboda an haramta musu dama su samu inda za su yi masallaci. Saboda me? In za su yi masallaci to ya saba da Husainiya. Su kuma Husainiya ita ce addininsu, ba masallaci ba. Saboda dama ka'ida su kenan, duk wani abu wanda yake na musulmi to sai sun ƙirƙiri nasu wanda zai zama kishiyan na musulmin, kuma a yanayin da zai yi kama da na musulmin. Allah ta'ala ya shirye mu, Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya.